Malama Fatima, barka.
Barka dai. Na'am, barka dai.
Kina ɗaya daga cikin ma'aikatan hukumar MCP. Za mu so mu ji daga bakinki, daga garin da kike, ki ɗan kuma ba mu kaɗan daga cikin labarin jihar taku.
Na'am, sunana Fatima Umar Sa'ad, 'yar jihar Ogun State, a ƙaramar hukumar Yewa Local Government, wacce aka fi sani da Ayetoro.
To, barka da zuwa. Za mu so mu ji menene ya fi zama matsala daga bakinki a jihar ta Ogun.
To, matsalar dai da zan ɗauko ita ce matsalar makiyaya da manoma, wacce tana daga cikin babban matsala wacce muke fuskanta a jihar Ogun, musamman ma local government ɗinmu Ayetoro, sabida gaskiya muna cikin tashin hankali, muna fuskantar barazana. Irin akwai shekarar da 2021 ne sanda aka yi, akwai wani, tunda nake dai ban taɓa ganin faɗa da ya tayar da hankalina, ya ɗauki hankalina irin wannan lokacin ba.
A'a, gaskiya ne. To amma yanzu Fatima, da akwai wani tsari ne wanda gwamnati ta fitar wa jihar Ogun domin a samu a dakatar da wannan matsaloli da ake samu, da ake fama da shi na noma da kiwo yake faruwa tsakanin manoma da makiyaya?
A gaskiya babu, saboda ko a lokacin ba shugaban da ya fito ya yi magana.
Kenan za mu iya cewa rashin shigan gwamnati cikin wannan matsalar ya jawo matsaltsalu da yawa kenan?
Eh, ƙwarai kuwa, an sassamu matsaloli da yawa ma.
Za mu so ki ɗan lissafa mana kaɗan daga cikin matsalolin da aka ɗan samu, ma'ana kamar meye da meye da meye ya zama ya rushe ko ya ruguje ko an rasa shi sakamakon rashin samun wannan zaman lafiya da gwamnati ta ƙi kulawa da shi.
To gaskiya abubuwa masu mahimmanci guda biyu zan ɗauko a ciki wa'inda sun zamo gaskiya matsaloli ne babba, musamman ma akwai kasuwar mu ta shanaye wacce aka sani da Olodo. Kasuwa ce babba wacce take ci a koda yaushe, inda shanaye daga Afirka, ƙasashe daban-daban suna shigowa suna cin kasuwa, amma dalilin wannan ya kawo faɗa, rikici, har ya zamana ma yanzu ma kasuwar ta mutu. Yanzu a halin da ake ciki kasuwar yanzu ma idan ka je ma ba za ka, duk wanda ya san kasuwar a da ya je yanzu zai ce gaskiya ba ita bace ba, saboda yanzu a halin da ake ciki ma yanzu kasuwar ta tashi daga nan ta koma Ghana. Sai kuma ɓangaren da aka lokacin da ake faɗa, gaskiya lokacin an yi babu daɗi, saboda a lokacin zaka ga magidanci ya tashi tsakiyan dare, a lokacin ake loda ‘ya'ya mata da dukiyoyi ake fitarwa daga garin, ana barin garin, wanda ya zamano cewa gaskiya babban tashin hankali aka yi a lokacin. An rasa dukiyoyi, an rasa kuma rayuka, saboda gaskiya a lokacin duk inda Bafulatani yake bai isa ya fito ba.
Ke haifaffiyar 'yar jihar ina ce?
Ni haifaffiyar 'yar jihar Ogun ce.
To yanzu a ina kike da zama a halin yanzu?
Yanzu gaskiya ina jihar Kano ne a zaune ta dalilin zuwa na karatu. Abinda na gaya maka a baya, saboda wannan tashin hankali ya sa har garin ma muka bari, ba ma iya garin ba, har ƙasa ya zamo. Ba ma ƙasar, ba ma iya jihar muka bari ba, ƙasar gaba ɗaya muka bari ta dalilin wannan faɗan. Saboda yanzu mun koma ne zama a Ghana. Kuma na faɗa a baya, yanzu ni da idona na je na gani inda kasuwar Olodo yake ci, gaskiya yanzu ya koma, ta koma Ghana. Saboda ko ni shaida ce, na je da ƙafafuna kuma na gani da idanuna. Duk waƴanda suke muka sani a nan da a jihar Ogun, gaskiya duk yanzu suna Ghana. A can yanzu kasuwar ta samu karɓuwa. Kaga kuma wannan yana daga cikin jawo wa ƙasa asara na rashin tattalin arziki.
Ya rushe a ɓangaren kasuwancin dabbobi a jihar Ogun sakamakon rikice-rikicen cikin gida da aka tafka tsakanin manoma da makiyaya, wanda hakan ya samu ƙarfi ne, hakan ya yi ƙarfi ne sakamakon rashin kulawar gwamnati akan wannan al'amarin. To kenan ya zama a tunanin gaba ɗayan al'umma, ba ma na iya jihar Ogun ba, al'ummar ƙasa ma baki ɗaya, kai al'ummar duniya ma baki ɗaya, suna ganin cewar Za su iya ɗora zargin su akan gwamnati, domin da gwamnati ta yi magana akan wannan abun, da abun ba zai kai har ga haka ba. Ba mamaki an rasa rayuka, an rasa abubuwa masu yawan gaske wanda ya zama sanadin asara ko kuma karyewar tattalin arziki a wannan jiha ta Ogun. Saboda haka, Malama Fatima, wane irin kira zaki yi wa ita gwamnatin da tayi biris da wannan rigima a wancan lokacin? Ma'ana, wane kira zaki iya yi wa gwamnatin jihar Ogun?
Kiran da zan yi ga gwamnati shine gaskiya ta maida hankali, musamman ma wannan kasuwan, saboda mutane sun rasa ayyuka. Kaga kuma idan matashi yana zaune ba aiki, dole sai ya shiga aikin da bai kamata ba, ko ƙwacen waya ko harkan fashi, ta ƴan ta'adda haka, shaye-shaye, rayuwar matasa yana cikin wani hali. Gaskiya kiran da zan wa gwamnatin jihar Ogun shine tayi ƙoƙari ta jajirce wajen ganin cewa ta dawo da, na san dai duk dai yanda zata yi da ba zai dawo ba, amma tayi ƙoƙari ta kwatanta cewa wannan kasuwan ya tashi, sabida cewa matasan mu suna zaune ba aikin yi.
Baya ga kira da kika yi wa gwamnati, za mu so a ce ki ja hankalin matasa, ma'ana ki ɗan shawarci matasa domin su farga, su fahimci halin da rayuwa take ciki a halin yanzu.
Kafin haka, ina mai ba wa dukkanin mutanen jihar Ogun haƙuri akan abunda ya faru. To yanzu kuma gaskiya zan yi kira ne akan shuwagabannin Fulanawa, sabida yawanci suna arewa, ba su san ya rayuwar ƴan kudu yake tafiya ba. Ya kamata ko kwamiti ne a kafa yanda za a dinga yi ana ƙarewa kowa haƙƙin shi. Sai kuma ku matasa, ina mai shawartar ku ku tashi tsaye, sabida yanzu gaskiya ba lokacin raina sana'a ba ne.
To Fatima, mun ji bayani da kika yi sosai a game da abin da ya shafi ɓangaren Ogun State.
Eh, gaskiya ne wannan. Eh, gaskiya ne, muma muna godiya sosai.
A matsayin ki na ma'aikaciyar MCP, wane irin ƙwarin gwiwa zaki ƙara wa ita wannan ƙungiya taku ta MCP da kuke ta ƙoƙarin hidima domin al'umma?
To gaskiya a zahiri wannan ƙungiyar tamu MCP abin martabawa ce. Kasancewarta hidimarta na al'umma ne. Kasancewarta hidimarta kawai na al'umma ne.
To Malama Fatima, mun gode. A matsayina na ɗan Najeriya, Ogun tana cikin ƙasar Najeriya ce, saboda haka abin da ya shafe ta, to nima dole zan iya jin zafi da kuma kishi, muddin idan abun ba na alkhairi ba ne ba kuma ba na cigaba ba ne ba ya same ta. Muna ƙara kira ga dukkan al'umma ko akan cewa su yi iya bakin ƙoƙarin su, su fahimci cewar a yanzu rayuwa ta zama mene ne Bashir, na manta. Rayuwa ta zama kamar ramin kura, domin akwai Hausan da Hausawa suke cewa wai ramin kura daga ke sai ‘ya'yanki. To abin da yasa na yi wannan maganar, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suka yi makaranta, suke da kwalinsu mai kyau, wanda wai suna jiran gwamnati ce ta ba su aiki. Wanda kuma ko da ma ana halin tausayawa juna, misali ko da gwamnati tana iya tausayawa juna, ba za ka tsaya jiranta ba. Saboda mene ne? Ilimin da Allah ya baka, ya baka guarantee ticket ne na ka tsaya ka dogara da kanka. Domin duk wanda yake da ilimi, to sai dai idan shi ya ga dama ya wulaƙanta kansa. To duba da wannan, nake ganin da wanda yake da ilimi da wanda ba malalaci ba, ba su jiran wai sai gwamnati ta ba su. Idan baka cikin guda biyun nan kuma, ko da ma gwamnatin ta ɗauka ta baka, to zaka lalata shi ne, ba zai ma amfani ba. Ma'ana idan kai ba mai ilimi ba ne kuma malalaci ne, misali baka da ilimi kuma malalaci ne kai, to ba za ka iya yin komai ba. Da wannan nake kira wa ɗaukakin mutanen Najeriya, ko in ce jihar Ogun, su yi iya bakin ƙoƙarin su, su ringa yin amfani da damar su wajen ƙoƙari su ga sun kafa kansu da kansu. Saboda mene ne? Yanzu gwamnati ta kai matakin da tana ganin cewar talaka ba a bakin komai yake ba. Ba mun faɗi maganan wai don mu muna nufin cewar mun haƙura da gwamnati ba ne, a'a, za mu ci gaba da bibiyan ku, muna jin cewar har kullum akwai haƙƙin mu, kuma muna jiran ku ba mu, amma ba za mu jira mu kwanta muna jiran ku zo ku ba mu ba. Za mu fita duk da muna jira ɗin, mu je mu nemo har Allah ya haɗa mu da rabon mu, ko da ku ba ku samu kun iso akan lokaci ba. Saboda haka gwamnati, ke ce nan wacce ya kamata ki yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin kin yi ko da 70 ko kuma 60% out of 100 kin kyautata ko kuma kin iya tausayawa wa mutanen da Allah ya baki a ƙarƙashin ki. Domin babu shakka ba wani abu da zai iya gagaran gwamnati. Duk wani abun da kaji an ce yau ya gagari gwamnati, to ina kyautata zaton wannan al'amari gwamnati ne. Abunda ake nufi da abunda ya gagari gwamnati gwamnati ne, duk abunda da sa hannun gwamnati a ciki, to shine babu wanda zai iya dakatar da shi, tunda dama gwamnatin ita ce mai dakatarwa, to kuma bata dakatar ba, saboda haka ba mai iya dakatarwa. Kuma mu a matsayin mu na talakawa waɗanda idon ganin hanya kawai muke da shi, ba mu da idon gane abunda yake rufe, kana baku iya buɗe mana. To a matsayin mu na talakawan da ba mu iya ganewa da kanmu, to ya kamata a ce ko menene za a yi ya zama an yi mana shi, ko ba daidai wa daida ba, saboda babu wanda zai iya yin daidai sai Allah. To amma dai ya zama ana kyautata mana, ana kyautata mana yanda har mu a ranmu za mu ji cewar ana kyautata mana. Tunda kaga ba yacce za a yi ka haifi jariri yau kace shine zai tashi yayi hidima wa kansa. To amma kuma babban problem ɗin ma, akasin da ake samu da uwa Najeriya, ko in ce ƴan uwa na cikin ƙasa Najeriya, ko in ce shuwagabanni na cikin Najeriya, babban problem ɗin da ake samu da shi shine ba ma su haifi jariri su bar shi ba, su ce yayi hidima da kanshi ba, a'a, in suka haifi jariri riƙe mai ƙafa za su yi, sai su ce ya tafi. Kun ga kuwa har abada ba zai yi wannan tafiya ba. Saboda haka wannan abun da yake faruwa shine, mu dai kukan mu gaba ɗaya mun tattara shi mun kai wa Ubangiji, kuma mun sani Ubangiji zai amsa addu'ar mu. Kuma mu ba malalata bane, sannan kuma mu ba jahilai bane. Ba mu taɓa ji a ranmu cewar za mu cigaba da yin aikin jahilci ko kuma ta'addanci ba, duk da matsin da gwamnatin ƙasa take samu a ciki. Saboda haka muke ƙara kiran jama'a gaba ɗaya, ɗaukakin al'umma, su ƙara dagewa, kowa yayi ƙoƙari ya tsaya akan ƙafansa, domin yanzu ba lokaci ne na raina abin yi ba. Komai lalacewan inda yake baka ₦5, ₦10, to yafi ayi maka alƙawarin miliyoyi waɗanda ba su zo ba kuma ba za su zo ba. Sunana Auwal Ibrahim Bauchi, shugaban hukumar MCP. Ina godiya tare da bawa dukkan mutanen Ogun haƙuri akan kasuwa nagartacciya, babbar kasuwa da aka rasa sakamakon faɗa na rashin kishi da gwamnati ta nuna, sakamakon faɗa wanda gwamnati ce tayi banza da lamarin, ko kuma ma mu iya cewa ita ta assasa, shi yasa ta ƙi yin magana, wanda ya jawo tattalin arziki ya karye a jihar Ogun. Nagode.